A ci gaba da fassarar mafarkinmu 'yan uwa, kashi na shida. 'Yan uwa, akwai wasu mafarkai wanda duk wanda ya kasance yana yawan yin su, to alamu ne na maƙiya sun danne shi. Da haka sai ya miƙe ya tashi ya addu'a kuma ya nemi dafa'i wanda ya kasance zai taimaki rayuwan shi. Dan duk wani mafarki da kake gani yana da abin da yake nufi, yana da ishararsa. 'Yan uwa, a sharing saboda 'yan uwa al'ummar manzon Allah su amfana. Wanda ya kasance yana yin yawan mafarki da wani abu na cutarwa ɓangaren dabbobin daji, a ciki akwai maciji, akwai dai wani abu kura ko zaki ko damisa da sauran duk wani abu dai wanda ya kasance daga daji ake samun shi na cutarwa. To 'yan uwa, wannan shi ma alamu ne da akwai maƙiya a tattare da rayuwar mutum. Sannan akwai wanda yake mafarki ko wadda take mafarki a bakin kwata. Akwai wanda yake kasancewa lamari na bawali ne ko kuma a kana wani uzuri a wani waje mara tsafta, wani waje na najasa. To shi ma wannan magana ce ta maƙiya, sai ka nemi tsari da su kuma ka tashi kai dafa'i, Allah yana nuna maka ne. Sannan kuma akwai wanda suke mafarki da shuwagabanni ko kuma gwamnoni ko sarakuna. To shi wannan ba magana ba ce wadda ta kasance ta maƙiya, amma dai kamar mutum yana da ƙarancin dafa'i. Don shi ma in ya dage da dafa'i zai riski kanshi a wannan matsayin. Amma kuma rashin dafa'i sai ya kasance yana nisa da su, sai dai ya dinga ganin su a mafarki. Da haka in ya dage da addu'a da neman taimakon Ubangiji, to Allah zai riskar da shi wannan. 'Yan uwa, a dage da neman fassarar mafarkai saboda duk wani mafarki da ka sani ko kuma da kake gani to yana da nashi fassaran kuma yana da nashi ɗabi'a. Da haka in aka bi ana samun abin da za a riska mai amfani. In abu ne kuma na neman tsari, sai a nemi tsari da shi. 'Yan uwa, kada a manta muna yin istikara akan lamarorin rayuwa, muna ba da maganin iska, muna ba da maganin jifa cikin taimakon Allah. Sannan akwai zobe da ake haɗawa na rayuwa wanda yake jawo arziki ya katange mutum daga sharri. Akwai sabulu na mata wanda suka daɗe ba su yi aure ba da hayaƙi. Don an neme mu akan 08138961634. Insha Allah 'yan uwa, duk inda kake a Najeriya ko a duniya ma muna da damar da za mu aika ma. Albarka Annabi alaihi salam. Muna yi kowa kyakkyawan fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.